Aminu Daurawa? Who is Daurawa? Waye Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Waye Daurawa? Almajiri ne fa kai. Kai almajiri ne. Islam ne ya dora ka akan wannan kujerar da kake, albarkacin musulunci kake ci. Darajar Islam kake ci a wannan kujerar da kake. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Darajar musulunci kake ci. Sannan duk wannan soyayyen da miliyoyin mutane suke nuna maka a yau, suna nuna maka ne da wannan soyayya da wannan ƙauna, ana nuna maka da albarkacin musulunci. Tunda Allah da kanshi ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, ya ce sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Allah shine yake saka wa masu imani son waɗansu daga cikin malamai a cikin zukatansu. Allah deploy your love in the heart of the believers. Kaga duk albarkacin musulunci kake ci. Sannan ga zama shugaban Hisba, ai ba karatun boko ko karatun boko ne kai wannan matsayi. Ba karatun boko ba ne, because everybody know you are not an universal scholar. Shi yasa only know that even benefit from your own preaching. Duk wanda ba Bahaushe ba da ruwa a wajen Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci karɓar shugaban ƙungiyar, ba wai albarkacin karatun boko ba. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaƙa da ilimi kai blocking ɗinsu, ba za su ganka ba. Eh, wa'yansu ƴan iska, ƴan Hausa fi mawaƙa, su ne wanda kake da lokacin su. Imagine, kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan. Mun tafi yawon da'awa Sumaila, Sumaila local government, Sumaila ba Kano State ba ne. Wa yake da hakkin ya je? Su suka fi hakkin su je su musulunta da maguza wanda suke cikin Sumaila local government? Malaman Kano ko malaman wani waje? Kowa yana da haƙƙi, amma malaman Kano kun fi haƙƙi tunda ku state ɗin ku ne. Daga Gombe muka tashi ni da Alaran mana muka yi tafiya, kuna da tafiyar da muka yi kusan sati 2. Mu kwana a masallaci, tun da na ga ina da so ɗaya kwana a cikin gida. Muka tafi yawon da'awa na local party, mutane suka karɓi musulunci, suka musulunta da yawa. Duk wanda yake bina a page ina, kun ga na sa bidiyoyin mutanen da suka karɓi musulunci, kun ga hirar da muka yi da maguzawa da yawa. Muka je wani gari, na saka bidiyon jiya a page na TikTok ko na Facebook, Adam Ashaka. Da muka je wannan gari, kuna ji wani ya ce wallahi su wata ƙungiya ba ta taba zuwa gari da ta musu wa'azi ba, eh dai irin malamai kamar niyya niyya da kwana malamai da ya biyu su yi karatu na comparative. Sannan da yawa daga cikin su mun samu sun musulunta, sun karɓi musulunci. Mun je kuma mutane akwai wanda kuma suka ƙara musulunta, suka ce mana babban matsalar su ba su da malamin da suke koya musu addini. Akwai wata mata wacce ta mai tambaya, tace ita da mijinta ba su iya wankan jaraba ba, kuma ya su wajen biyu. Duk irin wayannan matsaloli muka zauna muka yi magana da imam wanda muka yi magana da manyan manyan garin. Dan duk garin da muka je za mu yi wa'azi, za mu yi magana da sarki ko hakimi na garin, mun nemi izini a wurin shi muke karatu, saboda karatu da comparative. Sannan na musu alƙawari, na ce zan tafi Lagos, amma zan biyo ta Kano, zan je in ga Sheikh Aminu Daurawa, shugaban Hizba, mu zauna da shi in ga bar malam ga irin abubuwan da ke faruwa, ko akwai taimakon da za a yi bayan Allah a samu malamin da za su je su koya musu addini. Wannan shine maganar da na musu ba. Amma jama'a, abu mamaki, na shigo Kano kwana na 4 wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an ga bar ba, an ga bar ba. Ranar da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano ranar Laraba, muka je ofis shi ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa ofis daga Litinin, Talata, ya Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file file, bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata, aka ce ƙarfe 3 yake zuwa ofis. Ƙarfe 3 muka zo, tun ƙarfe 4 Sheikh Daurawa yana cikin ofis. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai ɗauka bai, bar magana a wasu, sannan mai gaba abin da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication jama'a. Muka je muka samu wanda daga cikin shugabannin Hisba, ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka. Nace no, gashi gashi gashi, amma ka ga ba ni ne Sheikh Albani Yobe bar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Nace musu ni soja ne, ga aiki kabila. Sannan abun da ya kawo maza da ta addini, gashi gashi, na musu bayani. Sakataren nan ya shiga ofis in Daurawa ya same shi, wallahi da ya ce min wai wayanda suka min hanya na zo nan, wai in je in taho da su. Kuma mun zo da abun takaici a gaba na ba, he mata su zo, wallahi akwai mata da suke zuwa su shiga ofis ko fa shi ba sa karɓa. Amma ni na marmara na samu wannan Hisba, na ce masa ni soja ne, as a soldier, number one citizen, ba ni da albarma da zan iya ganin shi Aminu Daurawa. Eh, ya ce min kwanan da wani babban kokori ya zo ya nemi ganin shi, suka ce wallahi Daurawa ba ƙarfi faɗa ba ya musu ba. He abun ya tsaya yana kulle ni kai, wai in kana so ka gaishe ne kai kuke. Imagine irin abubuwan da yan siyasa suke. Daurawa, a matsayin ka na malamin addini, kai ne ya kamata yan siyasa su koyi da kai, amma su kai kake koyi da yan siyasa.